A yammacin jiya Asabar ne aka kawo ƙarshen tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Bayern Munich a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasa Robert Lewandowski. Barcelona ta cimma yarjejeniya da Bayern Munich a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan zuwa filin wasa na Camp Nou. An cimma yarjejeniya a kan kuɗi Euro miliyan 45 da ƙarin Euro miliyan 5, kimanin Euro miliyan 50 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siyi wannan ɗan wasa. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ɗan wasan zai zo a masa gwajin lafiya. Ana sa rai ɗan wasan zai bi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke Amerika domin fafata gasar pre-season na tunkarar shekara mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco da ke ƙasar Faransa ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Embolo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Borussia Mönchengladbach. An cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan ɗaukan ɗan wasan na gaba ɗan asalin ƙasar Switzerland, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2026. Ɗan wasan dai ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan domin a mai gwajin lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, duk da cinikayyar da ta yi na siyo ɗan wasa Koulibaly, ba ta haƙura ba ta koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasa Presnel Kimpembe. Paris Saint-Germain ta yi wa wannan ɗan wasa farashin Euro miliyan 64. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel shi ya buƙaci Chelsea da ta ɗauko masa wannan ɗan wasa domin ya yarda da kamun ludayinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino da ke ƙasar Italiya ta cimma yarjejeniya da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Bernardeschi, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 4 har zuwa shekarar 2026 da ƙungiyar. Ɗan wasan dai kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Torino ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. An fara alaƙanta ɗan wasa Cristiano Ronaldo Lewandowski da ya sauya sheƙa zuwa Barcelona, sai dai Karl-Heinz Rummenigge, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ya ce sam ko ɗaya ba sa buƙatar ɗan wasa Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A ranar Alhamis ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da ta fita daga zawarcin wannan ɗan wasa. Cristiano Ronaldo dai ya tabbatar da ba lallai ne ya dawo ya ci gaba da fafatawa a Manchester. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kowane lokaci za ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Christian Eriksen. Eriksen dai kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na wata 6 da ya sa mata, inda Manchester United ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. Ɗan wasa Serge Gnabry ya kawo ƙarshen zawarci da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama suke masa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa. Serge Gnabry dai ya ƙara rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har zuwa shekarar 2026, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa. Ana ganin Chelsea za ta iya haƙura da siyan wannan ɗan wasa. Ta tabbata ɗan wasa Lisandro Martinez ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag shi ya duk mai yiwuwa wajen ɗauko wannan ɗan wasa nashi wanda ya fafata aiki da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan sun cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan akan kuɗi Euro miliyan 55. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. An tabbatar da gwajin lafiyan wannan ɗan wasa a ƙungiyar. West Ham ta tuntuɓi Chelsea a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan Armando Broja. Broja dai ya sauya sheƙa a kakar da ta gabata a mataki na aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton da ke ƙasar Ingila. Sai dai ɗan wasan ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta tuntuɓi Chelsea a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan. Sai dai mai horar da Chelsea Thomas Tuchel yana ganin ɗan wasan ka iya barin shi a ƙungiyar domin yana da gudunmawar da zai ba da. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ke ƙasar Italiya ta ce sam bata tuntuɓi ɗan wasa Luis Suarez ba. Ana alaƙanta wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a kwanakin baya. Sai dai AC Milan ta ce sam bata tuntuɓi wannan ɗan wasa ba.
Luis Suarez ya tabbatar da ya samu tayi da dama daga nahiyar Amerika a kan ɗaukansa, sai dai ɗan wasan ya fi son ya ci gaba da fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke nahiyar Turai. Paris Saint-Germain ta buƙaci ɗan wasa Lionel Messi da idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kakar da za mu shiga, tsawaita kwantiraginsa na shekara ɗaya. A yarjejeniyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ɗauki wannan ɗan wasa daga Barcelona, ya rattaba kwantiragin shekaru 2 da yarjejeniyar idan yana so zai ƙara shekara ɗaya. Fabrizio Romano ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ka iya ɗaukan ɗan wasa Matthijs de Ligt daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Bayern Munich dai ta matsa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa domin yin garambawul a matakin baya, inda Bayern Munich ɗin ta tura tayin Euro miliyan 63, sai dai Juventus ɗin ta yi watsi da wannan tayi da Bayern Munich ɗin ta yi. Barcelona ta mai da hankali a yanzu akan ɗaukan ɗan wasan baya Jules Kounde daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Sai dai Sevilla ta ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zaɓi a cikin 'yan wasanni guda uku ta ba ta ɗan wasa ɗaya sannan ta cika Euro miliyan 40, ko ɗan wasa Memphis Depay ko kuma ɗan wasa Abde Ezzalzouli ko kuma ta ba da ɗan wasan baya Sergiño Dest. Chelsea dai ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan yunƙurin ɗaukar ɗan wasa Nathaniel Ake daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Chelsea dai ka iya cimma yarjejeniya da Manchester City. Tun a kwanakin baya Chelsea suka cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa ta baka da baka a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kan ɗaukan ɗan wasa Zinchenko daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Zinchenko dai zai zo a yi masa gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ranar Litinin. Yanzu dai babu wani abu da ya sauya a kan cinikayyar ɗan wasa Frenkie de Jong da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United dai wata majiya tana nuni da sun cimma yarjejeniya da Barcelona akan ɗaukan ɗan wasan. Sai dai ɗan wasan sam baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ɗan wasan ya bi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin fafata gasar pre-season a ƙasar America. AC Milan na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge akan ɗaukan ɗan wasan tsakiya matashi Charles De Ketelaere. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Club Brugge akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium. Villarreal ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafan Sadiq Umar. Sadiq Umar ɗan asalin ƙasa Najeriya ne. Villarreal dai ta matsa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria zuwa Villarreal. Paris Saint-Germain ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Ekitike daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes. Ɗan wasan na baya ɗan asalin ƙasar Faransa. Paris Saint-Germain ta tabbatar da gwajin lafiyar wannan ɗan wasa, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan shi ma zai bi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan zuwa ƙasar Japan. Ajax ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers a kan ɗaukan ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasa Najeriya Calvin Bassey. Ajax dai ta cimma yarjejeniya a kan kuɗi Euro miliyan 22 a kan ɗaukan ɗan wasan na baya. Ɗan wasan zai zo gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a ranar Litinin ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Atletico Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Witsel daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Tsohon ɗan wasan na Dortmund kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya zama dillalin kansa. Atletico Madrid dai ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru ɗaya, inda zai ɗaga riga mai namba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na dab da ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Cesar Azpilicueta.
Barcelona dai ta jima tana tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan yunƙurin ɗaukan kaftin ɗin nata. Sai dai ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Chelsea a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan a kan kuɗi Euro miliyan.